Provost da manyan ma'aikatan ka, mune muku barka da zuwa wannan fada. Mune muku barka da zuwa a gida.
Ran sarki ya daɗe.
Ko da ko 'yan gida ne. Lallai mun gode sosai da wannan ziyara da kuka kawo mana. Kusan ce ita ce da farko.
Ran sarki ya daɗe.
Hausawa suna cewa kun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kusan inda Allah ya sake ɗora mana wannan nauyi, in ka cire waɗanda suka kira ko a ɗaiɗaiku, a hukumance kusan ku ne na farko da kuka kawo irin wannan ziyara. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Wannan aiki ba aiki ne namu mu kaɗai ba, kuma kuna da hannu a ciki. Aiki ne na irin ku irin ku gabaki ɗaya. Ganin yadda muka zauna a baya muka yi aiki tare da ku. Wannan shi ne ke nuna cewa idan ka kai wani matsayi a gwamnati, kamar ku kenan, da duka irin ku irin ku, to ka san da cewa gwamnati ko ta jiha ko ta tarayya ko ma ta ƙaramar hukuma suna kallon ka, kuma suna bibiyar dukkan abubuwan da yake faruwa. Wannan shi yasa ake so in Allah ya ba mutum matsayi, za ka iya yin ka, za ka yi dukkan abin da za ka iya domin ka ga cewa ka ba mara kunya. Kana zaune bayan ka bar ma aikin, wataƙila ko kana ciki, za ka ga irin ƙoƙarinka domin a sake ɗora maka wani nauyi.
Ran sarki ya daɗe.
Domin ganin abin da ka yi a baya. Saboda haka kuma muna ba ku shawara ku tsaya ku jajirce duka wuraren ayyukanku. Ku tsaya ku riƙe amana da Allah ya ɗora muku. Domin ko gwamnati ba ta tambaye ku ba, la shakka Allah zai tambaye ku. Muna fata dukkan wanda suke da nauyi a kan shi, tun daga kan shi mai girma gwamna da duk waɗanda ya naɗa domin su taimaka masa. Muna addu'a Allah ya ba su iko na sauke wannan nauyi.
Amin.
Kamar yadda na faɗa a baya, wannan aiki namu ne da ku gabaki ɗaya. Mutum ɗaya ba zai iya ba. Ana buƙatar shawarwari da haɗin kai da goyon baya. Musamman in aka yi la'akari, shi tertiary institution na Kano suna da ƙungiya wanda yake sukan yi magana da murya ɗaya. Kuma ku kuna daga cikin shugabanni na wannan ƙungiyoyi. Saboda haka lallai muna neman haɗin kanku da goyon baya domin mu ciyar da wannan Kano da kuma harkar ilimi, musamman na Kano gaba. Ganin komai ya canja, harkar ilimi yadda ake koyar da ita da ta sha bamban, wato komai da zamaninsa. Da da wahala ka ga ko ma a Manyan makarantun ana aiki da kwamfutoci. Yanzu a firamare ma yara wasu da kwamfuta suke aiki, ba ma manyan makarantu ba. Haka muna sake gode wa Allah, muna sake gode wa shi mai girma gwamna da ya ga cancantar mu da ganin cewa za mu iya ba da gudunmawa a wannan ɓangare. Muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka kawo mana. Yadda kuka zo nan lafiya, muna fata Allah ya maishe ku lafiya.
Amin.
Wannan ibada da muka fara yau, muna addu'a Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Allah ya sa mu yi azumin nan lafiya, da ƙoshin lafiya da wadata. Sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum.